Hello and welcome to Mabama Academy English in Hausa. In this video we'll talk about adverb. What's an adverb? An adverb is a word that modifies a verb, an adjective, or another adverb. Wato shi adverb kalma ne mai ƙarin bayani akan verb ko adjective ko wani adverb ɗan uwansa. Misalan sun haɗa da slowly, wato da hankali, now yanzu, here a nan, ko kuma very sosai. She talks slowly. Tana magana da hankali. A nan slowly yana maka bayani yadda take magana. Ya take magana? Da hankali. He lives here. A ina yake da zama? A nan. Go now. Now yana maka bayani akan tafiya. Yaushe za ka tafi? Now, wato yanzu kenan. Types of adverb. Adverb of manner, adverb of time, adverb of place, adverb of frequency, adverb of degree, adverb of reason, interrogative adverb. A bugu da ƙari za mu bayani akan su Filla.
Ina lesson na WhatsApp.
Idan kuna da buƙata sai ku tuntuɓe ni a wannan lambar 080 2727 9676. Sai na ji ku. Adverb of manner. Wannan ya mana bayani ya aka yi aiki. Tells us how an action is performed. Examples sun haɗa da slowly, happily, lately, angrily. Slowly da hankali, happily cikin farin ciki, angrily da ɓacin rai, quickly da sauri. Misalansu a cikin magana. She sat quietly. Ta zauna shiru. Quietly yana bayani akan sat. Ya ta zauna? Shiru. He went reluctantly. Ya tafi ba da sonsa ba. Reluctantly yana bayani akan went. Ta ya tafi? Ba da sonsa ba. She is living virtuously. Virtuously yana bayani akan living. Ya take rayuwanta? Cikin mutunci. Wato ba ta zinace-zinace da sauran abin da bai dace ba. They spoke to me angrily. Sun magana cikin ɓacin rai. Angry yana bayani akan spoke. Ya suka magana cikin ɓacin rai. She washed the dishes thoroughly. Ta wanke kwanukan da kyau. Da kyau yana bayani akan me wankin da aka yi ko wanke-wanken. Adverb of time, wannan kuwa yana gaya mana lokaci da aka yi aiki. Misali now yanzu, later anjima, soon ba da jimawa ba, afterwards bayan nan, before kafin nan da sauransu. Misalansu a cikin magana. Let's go now, mu tafi yanzu. Yaushe za mu tafi? Yanzu. Wato now yana gaya mana lokaci da za mu tafi. You criticized me yesterday. Jiya ka kushe mini. Yaushe ka kushe min? Yesterday. See you later. Sai anjima. Later na bayani yaushe zan ganka. Akan see kenan. I am going to the market now, but I will see you afterwards.
Zan je kasuwa yanzu, amma bayan nan zan haɗu da kai. Now yana bayani akan going. Yaushe zan tafi? Yanzu. Yaushe zan ganka? Afterwards, bayan nan. Wayannan baki ɗaya suna gaya mana lokaci da za a aikata wannan aikin. Wato su ne adverb of time. He will leave soon. Zai tafi ba da jimawa ba. Yaushe zai tafi? Ba da jimawa ba. Adverb of place. Wannan kuwa yana gaya mana lokaci. An adverb of place tells us where an action took place. Examples: here a nan, there a can, everywhere a ko'ina da sauransu. Misalansu a cikin magana. She sat here. Ta zauna a nan. Here yana bayani akan sat. A ina ta zauna? A nan. He went there. Ya tafi can. Ina ya tafi? There, can. Don't go anywhere. Kar ka je ko'ina. Anywhere yana gaya maka kada ka je ko'ina. Wannan dukansu adverb of places, suna gaya maka wuri da za ka yi wannan aikin. Look up, ka dubi sama. Ina za ka duba? Sama. Put it down, ka aje shi a ƙasa. A ina ka aje? A ƙasa. They are all adverb of places. Adverb of frequency yana gaya mana sau nawa aka yi aiki. Adverb of frequency tell us how many times an action was performed or took place. Examples include once sau ɗaya, twice sau biyu, thrice sau uku, often sau da yawa, seldom ba sau da yawa ba, never bai taɓa faruwa ba, daily kullum, hourly bayan kowane awa. Misalan adverb of frequency a cikin magana. She calls me daily. Tana kirana kullum. Daily yana bayani akan calls. Yaushe take kirana? Kullum. He visits us often. Yana yawaita ziyartar mu. Yaushe yake ziyartar mu? Akai akai kenan. He went to Hajj twice. Ya tafi hajji sau biyu. Sau nawa ya tafi hajji? Sau biyu. Wannan shine adverb of frequency. Ya nuna maka sau nawa aka aikata wannan aikin. I went to America once. Na je Amurka sau ɗaya. They seldom meet. Ba su cika haɗuwa ba. Seldom yana bayani akan meet. Yawan haɗuwansu. Adverb of degree. Wannan kuwa yana mana tsananin aiki, intensity of an action. Misalansu: very sosai, too shi ma yana nufin sosai, almost kusan an kammala shi, fully cikakke da sauransu. Misalansu a cikin magana. She is really in love with you. Tana son ka sosai. Really yana nuna mai tsananin wannan soyayyan da take maka, wato sosai. The pap is too hot. Kunun ya yi zafi sosai. Too yana nufin mai zafin ya yi yawa. Daidai yake da really ko very. He immersed the bread partially into the tea. Ya tsoma biredin ɗan kaɗan cikin shayin, wato bai tsoma gaba ɗaya ba. Partially yana nufin me? Bai tsoma abin gaba ɗaya ba, ya ɗan tsoma shi kaɗan.
He strongly advised us not to go. Ya ba mu mai shawara matuƙa akan kar mu tafi. Wato da gaske ba mu shawara da ya ƙarfafa maganar shi. It's extremely rare to see a woman driving here. Ba kasafai, wato yana da wuya ka ga mace tana tuƙi a nan. Rare a nan ya fi mai bai cika faruwa ba. Extremely kuma sai ya ƙarfafa wannan magana. Adverb of reason. Adverb of reason tells us where an action, I mean sorry, the reason or why an action was performed. Ya bayani akan mai dalilin da ya sa aka yi wannan aiki. A kafin mu ci gaba, yan uwana, ina muna neman alfarma wajen ku. Ku taimaka da subscribe. Wannan subscribing din ba wani kuɗi za a cire a cikin wayanka ba, ba komai ba. Amma lalle lalle mu zai taimaka mana saboda tashin ta ci gaba, mu samu ƙwarin gwiwa kuma mu samu alheri daga YouTube. So ka taimaka da subscribe. He lied because he was scared. Ya yi ƙarya saboda me? Ya tsorata. A nan because yana gaya mana dalilin ƙaryansa ya yi. I'm going since you don't want to talk. Zan tafi tun da baka son magana. Since yana mai bayani akan dalilin tafiya na saboda baka son magana. You haven't finished. Therefore, I'm not paying you. Ba zan biya ka ba, me yasa? Saboda baka gama ba. Therefore yana gaya maka mai dalilin da yasa ba zan biya ka ba, saboda baka gama ba. I was sick, thus didn't go to work. Ban da lafiya saboda haka ban je aiki ba. Wannan kalmar thus ita ma tana gaya mai dalilin rashin zuwa aiki na. Rashin lafiya. He hadn't invited them since hence they didn't come. Bai ambace, bai gayyace su ba saboda haka sun ki su zo. Interrogative adverb, wannan kuwa ana amfani da shi ne wajen tambaya. Used for asking question. Sun haɗa da why, me yasa, how, yaya, when, yaushe, where, a ina da sauransu. Before you continue, please consider subscribing. That will go a long way in helping the channel to grow, and I will really appreciate it. Thank you so much. When were you born? Yaushe aka haife ka? A nan when ana amfani da shi ne wajen tambayan lokaci da aka haife ka. How are you feeling now? Ya kake ji yanzu? How ma yana amfani da shi wajen mai tambaya. Dukansu sun kasance adverb of interrogative adverb. I mean. Where, ina? Where do you live? A ina kake da zama? Why are you beating your wife? Me yasa kake dukan matarka? Wannan baki ɗayansu da interrogative adverb, ana amfani da su domin tambaya. Thank you so much. Please consider subscribing. Like the video, that will also help. And also, if there's any topic that you want us to explain in Hausa, do leave it in the comment, please. Sometimes wani lokaci kalma ɗaya ta yi aikin adverb ko kuwa preposition. Ta yaya za mu gane wannan? Adverb tana zuwa ita kaɗai, misali "I met you before." Ita kuwa preposition tana zuwa da wata kalma a gabanta, "I met you before Ramadan." Wannan shine bambancin su. So a koyaushe a Turanci aikin kalma ke sa ta zama adverb ko kuwa ko preposition, ba wai kawai spelling nata ba. Thank you so much. See you next. Please visit Mapao Academy on YouTube for the remaining videos. Thank you so much. Hello and welcome to Mapao Academy English in Hausa. In this video, we'll talk about adverb.